Sunan mutu'a. Duk wata ibada sun daina. Saboda me? Saboda Zakzaky ya nuna musu duk wannan shirme ne, ba wata ibada sai Mahadi ya zo. Saboda haka sun lalace, sun takwarkwashe. To yanzu kenan na daga cikin ayyukansu shine canza addini. To lazimin canza addini shine me? A cimma ga manufa wadda take alƙuswa, ita ce manufarsu ta nesa, ita ce a wayi gari gaba ɗaya an shirya wa Dajjal mutanen da in ya zo kawai sai dai su bi shi, shine su wayi gari sun zama kafirai. Don haka duk inda wani mai karatu yake, Zakzaky ya sa 'yan Shi'a sun rena shi. Ba inda 'yan Shi'a suke ɗaukan karatun Islamiyya ko karatun allo ko karatun soro a duk garurukansu. Ko da 'yan ɗariƙan da suke cewa suna zuwa masallatansu, 'yan Shi'a ba su zuwa suna ɗaukan karatu a wurinsu. An waye gari daga cikin ayyukansu shine wannan zanga-zanga da suke ta zagin sahabbai da tayar da fitina a tsakanin musulmi duk lokutan Ashura. To ana nan sai suka mai da 'yan ɗariƙa suka zama musu vehicles, suka zama musu kayan aiki. Yayin da suka ga cewa 'yan ɗariƙa gafalallu ne, to sai suka ga cewa bari su yi amfani da 'yan ɗariƙa wajen cimma wata manufa tasu. Kowa ya san ba yadda ake maulidi, taruwa ake da daddare a yi salati, a karanta ishiriniya da Alburda da ɗan ɗarani, a yi kuka, a mammatse kwalla haka, a ce sallallahu ala rasulillahi, a tashi. Abin da ake kenan da haka muka tashi mu 'yan muciya muka ga ake yi a NTC Tabako a gidan Hamisu ɗan Ƙabalu, da haka ake yi. To yanzu zanga-zanga ake cikowa gari guda, ka ga mutane 5,000 ko 10,000 suna kaɗa ganga bajujala, sun ɗaura janjami da kaya na 'yan coci, suna rawa irin ta 'yan coci da nufin maulidi. 'Yan ɗariƙa ta ina wannan ya zo musu? Ta 'yan Shi'a. Shine 'yan Shi'a sun mai da su vehicles, kayan aiki wajen su cimma manufarsu. Ba yadda ba a yi ba, 'yan ɗariƙa suka gidadance, suka bar 'yan Shi'a a masallatansu komi da komai. To munafunci dodo ne. Idan 'yan Shi'a suka yi ƙarfi a masallatan Ahlus Sunna, a masallatan 'yan ɗariƙa, sai su koma su kashe shi su, sai su ƙwace masallatan. Haka suka yi a Iraq, sai su mai da su waɗannan wurare na ganguna nasu. Yanzu duk waɗannan wurare da kake gani na kaburbuka da wuraren ganguna a Iraki, masallatai ne na 'yan ɗariƙun Shaziliya da na Naƙshabandiya. Yanzu duk babu su a ƙasar Iraki. Me yasa? Saboda sai suka buɗe wa 'yan Shi'a ƙofa, suka zo suka cika masallatansu. Yanzu nan masallacin Tudun Wada na 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa sun buɗe musu ƙofa. Masallacin Tudun Wada na Kwata, masallacin Juma'a na Kwata sun buɗe wa 'yan Shi'a ƙofa. Ana nan, a nan suke sallah, a nan suke ta'alim, a nan suke kaza, a nan suke kaza. Idan suka yi ƙarfi, sai su tayar ma wata aƙida da muka fassara ta da Hausa muke ce mata aƙidar lankwame. Aƙidar lankwame ita ce 'yan Shi'a za su yi ta bin cikin masallatan 'yan ɗariƙa, suna ta rikida 'yan ɗariƙa suna zama 'yan Shi'a. Yanzu kun ga a hankali 'yan Shi'a su ture sun mai da 'ya'yan Nasiru Kabara gaba ɗaya sun zama 'yan Shi'a. Yanzu sun fita daga Ƙadiriya, yanzu Shi'a suke gaba ɗaya. To ita ce aƙidar lankwame. To in suka ga sun yi haka, in ya rage akwai sauran masu taurin kai, to shine sai 'yan Shi'a su ga sun yi ƙarfi, sai su tashi su bubbuge su. To abin da ya faru a masallacin Bello kenan a Sokoto da Malam Ɗan Mai Shiya. Malam Ɗan Mai Shiya ba Ahlus Sunna bane. Malam Ɗan Mai Shiya ba ɗan Salafiya bane, ba ɗan Izala bane. Hasali faɗa ike da waɗannan 'yan Shi'a, 'yan Izala da 'yan Salafiya da 'yan Ahlus Sunna. Umaru Ɗan Mai Shiya faɗa yake da su wurjanjan. Ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne. To ana nan zaman shi a kurkukun Bafarawa da shi da Bello Yabo, Allah ji kan maza ba don sun mutu ba, Shehul Islami kenan, Malam Bello Yabo. To zaman su a nan cikin wannan kurkukun Bafarawa, ka Bafarawa ya kaɗe wallahi. Bafarawa da ya marmaza ya tuba, mu kuma ya zo ya kama kafa da mu da Bello Yabo ke ganin girman mu, mu je mu kai shi ya tuba. Don Bello Yabo na daga cikin auliya'u.
Me yawa ku ba ku sani ba, sai ran da na zo zan muku Jami'u Karamatul Auliya'i. Tun da ya tsine wa Bafarawa, har yau Bafarawa ƙasa yake yi. Wallahi da na ga Bafarawa a wurin Ka'aba, wuyan shi kamar zakaran Kirsimeti, duk ya rame ya zaizaye wallahi. Kaga matsala ta faru. Na ce to kaga wannan tsinuwa auliya'u ta fara kama shi. Lallai lallai Bafarawa ya marmaza ya tuba ga Allah, sannan ya zo ya kama kafa da mu, mu kai shi gaban Bello Yabo ya tuba, sai Allah ya yafe mishi, kuma Bello Yabo ya yafe mishi insha Allah. Amma lallai in ya bari haka, wallahi la'anta tana nan tana bin shi. Dan wallahi da na gan shi jama'a, sai da ne mamaki, sai da na sake dubawa, na sake dubawa, shine kuwa, ashe shine, wuyan shi kamar buta. Allah ya kyauta. To jama'ar musulmi, me ya faru a Sokoto? Zaman Bello Yabo da Umaru Dan Mai Shiya a cikin kurkuku, sai Bello Yabo ya amfani da zaman su ya rinka wayar da kan Umaru Dan Mai Shiya, yana nuna mishi wasu littattafai na kakan shi, don shi jikan Dan Fodiyo ne shi Umaru Dan Mai Shiya. Saboda haka sai kuma da'awar Dan Mai Shiya tun a kurkuku sai ta fara canzawa zuwa ga sunna. To da ya fito sai ya fara ainihin wa'azozi a kan 'yan Shi'a. To a lokacin nan 'yan Shi'a sun tayan makarfi, wai sai Bafarawa saboda ƙin Allah wai ya ce wai yana ganin a yi sulhu, a ɗauki masallacin Bello a ba 'yan Shi'a, a bawa 'yan ɗariƙa masallacin Shehu Ɗan Fodiyo. Wannan tsohon gwamna Bafarawa shine wannan hukunci. To sai Allah bai bashi nasara ba. To wannan sai ƙara wasu Umaru Dan Mai Shiya ƙarfin gwiwa su tashi su ci gaba da da'awa ta sunna, su ci gaba da da'awa akan rugurguza Shi'a. To ana nan fa a wannan tafiya jama'a, shine 'yan Shi'a da suka ga cewa yanzu fa sun gama ƙarfi a masallacin Bello, waye ya rage musu? Umaru Dan Mai Shiya. Duk da ɗariƙar shi ta Ƙadiriya, shine suka bi suka je suka kashe shi. Saboda haka ya ku 'yan ɗariƙa, ai ta faru a nan masallacin ɗariƙa na Tudun Wada a shekaru 15, 13, 14 da suka gabata. 'Yan Shi'a suna zubo makara a cikin masallaci, a cikin makamai a cikin makara, su zo ainihin su daddatse ku. A nan masallacin ɗariƙa na Tudun Wada aka yi haka, kamar yadda an yi haka a wurare da dama. To lallai sai ku bincika yanzu wanne shiri suke a kanku. To wai sai daga baya sai ga ihu bayan hari, wai sai ga wannan ruɗaɗɗen tsoho Ɗahiru Bauchi wai ya fito yana cewa waɗannan yara lallai suna zagin sahabbai, zagin sahabbai kuma ba addini ba ne. Wai sai yanzu ne a makare wai Ɗahiru Bauchi zai zo ya fara wannan maganar. Me yasa? Saboda sun fara jan kunnen shi akan wasu maganganu da 'ya'yan shi suka fara yi, suka fara haddada Ɗahiru Bauchi da shi da 'ya'yan shi. Shine Ɗahiru Bauchi bana a wurin tafsirin shi ya fito yana cewa to waɗannan yara rashin kunya suke, zagin sahabbai suke. Ƙarya kake tsoho, munafunci dodo ne, kuma sai ya ci mai yin shi. Dan kaga yanzu abin zai cika ne, shi yasa ka fara magana. Sun fara gargaɗa 'ya'yan shi ne cewa za su yi musu kaza, za su yi musu kaza. To shi ne fa yanzu ya fito wai kuma yanzu zai shiga cikin da'awar mu. To inda tuba za ka yi ka shiga cikin da'awar mu, muna nan akwai column, za ka samu mashiga. Amma kai yanzu munafunci ne kuma dodo ne. To jama'ar musulmi, wannan irin munafunci na ayyukan Shi'a da kuma manufofinsu, to gaskiya ba daidai ba ne a ja baki a yi shiru a Najeriya. Ba daidai ba ne. Lallai ne a ci gaba da bayyana waɗannan sharrori da waɗannan munafunce-munafunce a ko'ina. Rubuce-rubucen Hausa ne kamar wanda Dr. Umar Labdo ya yi, a'a, a kasusuwa ne kamar wadda muke yi, a'a, kasusuwa na Larabci ne kamar wadda ainihin muka gabatar muku a nan da makamantansu, a kan website ne, jaridu ne kamar yadda jarida At-Tatbiq suke yi. Lallai ne a ci gaba da wannan aiki jama'a. Duk wanda ke ganin cewa matsalar 'yan Shi'a matsalar Albani ce da ɗaliban shi, to ya kaɗe, ya saurari me 'yan Shi'a za su yi mishi. Don wannan wani abun mamaki, yana daga cikin munafukai na 'yan Izalan Zaria. Yanzu murna suke ta ana faɗa tsakanin 'yan Ahlus Sunna su Albani, 'yan Salafiya.
Da suwa? Da 'yan Shi'a. Munafukai, in ka tafi PZ, Sabon Garin Zaria, cikin kasuwar Zaria, murna suke wai in sun dubi ɗan salafiya, wai suna kyalkyala dariya, wai yanzu wai ɗan salafiya na faɗa da ɗan Shi'a. To wannan munafikin ɗan Izala ne. In ba haka ba, abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Mu yanzu ana faɗa da 'yan Izala, a automatically da mu ake. Tabbas kana taɓa Izala, to fushin salafiya zai sauka akan ka. Yanzu nan kwaran kwatsan mu za ta sauka. In kuma ba wasa ba, ka taɓa Izalar ka ji. Ai koran nan sai da na ce lallai ku je ku gaya wa mutanen ƙungiyar Izala, yanzu ba magana cewa su Albani suka zaba, tun ma ban ji wannan jita-jitar ba. Na ce ku ce musu su je su tsara masallatansu su ma, domin suna ganin cewa wai fitinar 'yan Shi'a, masallatanmu ma tsoronta suke 'yan Shi'a. Saboda haka lallai ne 'yan ƙungiyar Izala, duk wanda yake murna wai an ce ana faɗa tsakanin 'yan salafiya da 'yan Shi'a, to munafikin ɗan Izala ne wannan, jabu ne. Amma lallai 'yan ɗariƙa ne ko 'yan Shi'a ko gwamnati, wanda duk zai taɓa ɗan Izala ya tabbatar automatic ne da mu yake. Mu kam su namu ne, mu ba za mu sarayar da su ba. In su sun sarayar da mu, suna ganin wai mu ba nasu ba ne. A'a, mu abin da muka sani, munafukan cikinku ne suke kyaman mu, amma mutanen kirkin cikinku sun san cewa mu da'awar sunna muke yi. Allah Madaukakin Sarki ya taimake mu. Sannan fassara ta ƙarshe daga cikin bayanai na cewa munafunci dodo ne shine, wai me ya kawo wannan zanga-zanga ta 'yan Shi'a da suke yi duk 10 ga watan Almuharram? Wai a yadda suka ce suna yin ta ne saboda tunanin baƙin ciki na an kashe Sayidina Husaini ɗan gidan Fatima da Aliyu a wannan ranar. To ai abin da muke cewa, Husaini ai bai kai uban shi Aliyu daraja ba. Uban shi ma kashe shi aka yi, Sayidina Ali kashe shi aka yi. Kenan idan dai soyayya ce ta sa ake wa Sayidina Husaini haka, me yasa ba za a yi wa uban shi ba? Amma 'yan Shi'a, jama'a, suna da wani theory ne, shine duk abin da suka san in sun ɗauka ba wannan ne zai kwarjini ya jawo musu abin da suke so ba, to ba za su ɗauke shi ba. In ba haka ba jama'a, yadda aka yanka Sayidina Husaini, Sayidina Ali filla kan shi aka kan ya faɗi gefe guda. Sannan Sayidina Ali ya kai daraja Annabi Zakariya da Yahaya? Su ma yanka su aka yi, aka filla kansu. Ashe su ma sai 'yan Shi'a su rinka cika titi suna nuna jimamin ranar da aka kashe su. Kenan ashe kamar yadda 'yan ɗariƙa ne suka riƙe ɗariƙar Tijjaniya da nufin cewa ɗariƙa ce ta waliyai, zikirori ne na waliyai. Saidina Abubakar ba waliyi ba ne? Waliyi ne, yana da zikirori da ya karɓo daga Manzon Allah. Me yasa ba a kafa ɗariƙa ta Siddiƙiya ba, ana baiwa mutane zikirorin Sayyidina Abubakar, in dai da ganin darajar wali ne? Amma sai wanda aka san cewa akwai wata manufa da wata buƙata da za ta biya. Wannan shine hakikanin abin da ya faru. Jama'a, ranar 10 ga watan Almuharram ba ranar bakin ciki ba ce ko kaɗan, ba kuma ranar farin ciki ba ce ko kaɗan. Ranar ibada ce ta azumi. Iyakarta kenan. Abin da ya zo cikin hadisin Musnadul Imami Ahmad da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da Sunan Abi Dauda da Muwatta ta Imam Malik da Sunan Tirmidhi da makamantansu, abin da ya tabbata kenan. Karanta littafin Sharhu Sunna ta al-Imam Muhyi Sunna Al-Hafiz al-Baghawi. Don haka ba rana ce da za a jaddada bakin ciki ba. Ba shi daga cikin sunna, jama'a, bikin bakin ciki. Ba shi daga cikin sunna a ce wai saboda wane ya mutu rana kaza, duk ranar in ta kewayo a taru, kuma wai yadda ya sha wahala ya ciwon ɗan Kano ma, a ran nan sai kowa ya sha tsamiya, cikin shi ya zage, shi ma ya yi gudawa saboda Sayyidina wane ya mutu da gudawa a ranar. Wannan ba sunna ba ce. Haka ba shi cikin sunna dan an yanka Husaini a ranar Ashura, ka ce wai a ranar Ashura, a wannan ranar sai kowa ya ji jiki. Wallahi zan gaya muku wata manufa a yau daga cikin fassarar munafunci dodo ne. Mecece manufar? Abinda 'yan Shi'a suka ce, tun da dai har Husaini jinin shi ya zuba a wannan rana, to duk wani makiyin Husaini, suwaye suke cewa makiyan Husaini? Wai mu Ahlus Sunna.
A yi duk yadda za a yi wata mummurɗawa da sai an zubar da jininsu. Shine dalilin waɗannan maganganun na cewa su Albani ne ake faɗa da su. Daga ƙarshe sai a tashi a ce a kashe wani, a kashe wani, wai tun da jinin Husaini ya zuba, to sai jinin duk waɗanda ba sa tare da su Husaini ma sun zuba. A gidan uwarwa aka ce muku ba ma tare da Husaini? Mu ne muke tare da Husaini, domin mu ne muka ruwaito hadisin da Abdullahi dan Umar yana zaune ne zo ya tambaye shi: "Ana gafarta malam, na ɗauki harama aikin hajji, sai sauro ya zo ya tsaya min a jikin haramina, sai na buge shi, sai jinin sauro ya ɓata min farin yadin harami. Ina hukuncin wannan jini?" Ya ce, "Kai ba mutumin Iraki ba ne?" Ya ce, "Ni mutumin Iraki ne." Ya ce, "Tashi ka ba mu wuri. Kun zubar da jinin jikan manzon Allah, abun bai dame ka ba sai jinin sauro? Kana tambaya ta jinin sauro?" Hadisun sahihun akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi fil Jami'. Mu za a gaya wa darajar Sayyidina Husaini? Sai Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ana cikin huɗuba ta Juma'a, sai ga Hassan da Husaini sun taho, uwarsu Fatima ta shirya su, ma'ana ta yi musu kwalliyar Juma'a. Sai gansu sun taho suna sheƙi, ya ce sai kasa mallakar kanshi, sai ya yanke huɗubar, ya sauka daga mimbarin, ya je ya tarbo su, ya zo ya zauna dafa'an akan mimbari, ya ɗora wannan a dama, wannan a hagu. Sai ya ce, "Huma raihanataya." Ya ce, "Waɗannan su ne turare na, waɗannan su ne ƙanshi na, waɗannan su ne kwanciyar hankali na. Wanda ke so na ya so su, wanda ke ƙin su to ya ƙi ni." Mu ahli sunna mu muka ruwaito wannan hadisin. Za ku nuna mana darajar Sayyidina Husaini? Ba za ku nuna mana darajar Sayyidina Husaini ba. Sannan yaya aka yi aka kashe Husaini a wannan ranar? Ku karanta littafin Tarihul Islam na al'imamu Mu'arrikhul Islam Al-Hafiz Zahabi. Wannan littafi ne mujalladi 52 ne, zallan tarihi ne. Ku karanta littafin Siyaru A'lamin Nubala, a cikin tarihin Sayyidina Uthman da tarihin Sayyidina Husaini da tarihin Hassan da tarihin Muawiya. Sai ka karanta tarihin waɗannan mutane guda huɗu za ka iya gane haƙiƙanin rikicin. Tarihin Hassan da Husaini, tarihin Uthman da tarihin Muawiya a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Sai ka karanta waɗannan tarihin, kuma waɗannan tarihin sun faɗo ne a cikin mujalladai biyu na wannan littafin. Yasa harkar ba karatun mujalla ba ce, harkar ba harka ce ta sauraron kaset ba. Sai ka ci dare ka karkar karatu. Je ka karanta, ga mulakhasin abin da ya faru. A jiya ne nake gaya muku a nan mun karanto hadisin Sayyidina Abu Huraira a cikin babu hifzil ilmi. Abu Huraira yake cewa na haddace buhunhunan ilimi guda biyu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce buhu na ɗaya shine na fashe, buhu na biyu ya ce in na fashe shi sai an yanke wannan makoshin nawa. Wannan buhu ne ya fashe? Buhun da ya fashe shine hadisan da Annabi ya karantar da shi na aƙida da haram da halal da sauransu. Buhu na biyu fa hadisai ne da Annabi ya karantar dangane da matsalolin fitintunu da za su faru da sarakunan gargajiya da azzaluman sarakuna da abubuwan da za su biyo baya na fitintunu. Shine Abu Huraira ya ƙi faɗin waɗannan hadisai saboda ya wa kanshi taka tsantsan, amma sai ya rinka sakin hadisan da habaici, yana cewa Allah maɗaukakin sarki, kada ka nuna mini mulkin yara, Allah kakka kai ni shekara ta 60. Sai Abu Huraira ya rasu shekara ta 59 ta hijira. Shekara ta 60 daidai sai Mu'awiya ya rasu. Da ya rasu sai ya ce in ya rasu automatically ɗan shi Yazidu ya gaje shi, yaro ne wanda yake da wauta da gaɓuntaka ta ainihin samartaka. Saboda haka da ya hau, Abdullahi dan Umar da wasu sahabbai da yawa sai suka zo suka yi mubaya'a. To me ya faru? Husaini jikan manzon Allah sai ya ce ba zai mubaya'a ba, amma bai yi tawaye ba, sai ja bakin shi ya shiru, ya zaman shi a cikin gidansu. A ina? A Madina. Ina ne gidansu? Gidan kakan shi. Waye kakan shi? Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Da haka ya zaman shi a cikin gida, shi bai yi mubaya'a ba, shi kuma bai yi tawaye ba. Abdullahi dan Zubair, ɗan gidan Asma'u, jikan Sayyidina Abubakarin. Allahu akbar! Kaga yadda abotan manzon Allah da Abubakar ta sake bayyana. Kaga jikokinsu a nan sai suka sake haɗewa, suka ce ba za su yi mubaya'a ba. Wannan jikan manzon Allah, wannan jikan Abubakar ne Siddiqu, sai suka ce ba za su yi mubaya'a ba. Abdullahi dan Zubair shi ma ya zaman shi a gida. Aka nemi su yi bakan magana ko su yi wani abu don a samu hujja a kansu, aka ƙi. To sai ya zama shi Yazidu yana can ƙasar Sham, inda uban shi Mu'awiya ya zauna. Husaini da shi da Abdullahi dan Zubair suna Madina. Madina kuma state ce, jiha ce a ƙarƙashin ƙasar Sham, wato gwamnatin da Mu'awiya ya bari. Gwamnan da yake na Madina sai zama mutum ne mai fadanci, mai sanya ce ya yi domin sarki ya ƙara yarda da shi, don dama sabo gwamnati in ta zo takan yi gyara ko takan yi kakkaɓa. To kowane gwamna zai yi ƙoƙarin yin wata ƙadamu sidikin, ya ɗan yi wata abin alheri wadda za a ɗan ƙyale shi ko. Don haka sai azazzala wa Husaini da Abdullahi ɗan Zubair lallai sai sun yi mubaya'a. To da aka matsa, Abdullahi dan Zubair da ya ga an gallabe shi sai ya ce, "Ranka ya daɗe, a bani zuwa gobe zan yi shawara." Sai aka ba shi zuwa gobe. Da daddare sai bi dare sai ya tsere Makka. Shi yasa ran nan kuka ji na karanto muku daga cikin Fathul Bari, daga cikin lakabin da ake mishi shine mai ɗan gudun hijirar Ka'aba. Da ya gudu daga nan sai ya tafi ina? Sai ya tafi ainihin Ka'aba, sai ya zaman shi. Da ya zaman shi a Ka'aba, sai ya zama sarkin Makka, dattijo ne, tare da cewa shi ma yana ƙarƙashin gwamnatin Yazidu, amma shi bai sako fitina irin ta wancan na Madina ba. Da Husaini ya ji labarin wannan shawara, shi ma sai ya ce a bashi ya yi nazari. Shi ma sai ya bi dare sai ya gudu Makka, sai suka haɗu. Kun ji can suka sake haɗewa. Da suka sake haɗewa sai aka ce musu su yi tawaye, ai asalin gwamnatin ta iyayensu ce, gwamnatin Abubakar da manzon Allah ce, su kuma jikoki ne. Suka ce ba za su yi tawaye ba, amma ba za su yi mubaya'a ba. Me yasa ba za su yi mubaya'a ba? Suka ce saboda gwamnatin ba ta zo a siffar gwamnatin musulunci ba. Wace iri ce gwamnatin musulunci? Khilafa islamiyya ba gado ba ne. Ba wai na tashi mutuwa ce to wane ya hau ba ɗana. In ma zan ce wane ya hau ɗin, sai a dubi a bisa cancanta. Sai na Umar da aka zo aka ce mishi ɗanka Abdullahi dan Umar shi ya dace gaje ka, sai dubi mai faɗan magana ya ce, "Tashi, kai munafiki ne, ba dan Allah ka faɗa ba." Ya ce, "Ɗan nawa Abdullahi za a ba gwamnati? Ɗan da bai iya sakin mace ba ya saki matar shi tana haila." Ya ce, "Allah wadarai da kai, tashi." Ya ce, "Wannan kujerar idan alheri ce wanda na samu ya ishe ni, ni da jinina. Idan sharri ne, Allah ya tsaye da shi daga kaina." Kaji salaf kenan, ba gado. Duk inda ka ji gwamnatin gado, to ta gargajiya ce. Allah ya karya matsiyaciya. Saboda haka jama'a kun ji dalilin da ya sa Husaini ya ƙi yin mubaya'a kenan, dalilin da ya sa Abdullahi bin Zubair suka ƙi mubaya'a kenan. Me ya sa su Abdullahi dan Umar suka yi mubaya'a? Suka ce saboda abin zai zama fitina, ba haka ya kamata ba, amma tun da abu zai zama fitina, bari su je su yi mubaya'a su koma su yi zaman su. Don haka Anas dan Malik ya yi mubaya'a jama'a. Amma kun san ran da aka datso.